Na'am, sai sauran abiyatin. Bari mu bar sarrafa sauran abiyat ɗin tunda kowanne mun liƙa mashi sauran abin da yake nufi. Malam tun in ka ɗauko sauran baitukan tun daga farko, malam ya ce ana kalma'i in raditu safa wa idza ma sakhibtu kuntu lahiban. Yake cewa ni ɗin nan kamar ruwa nake idan na so zaman lafiya, wa idza ma sakhibtu, idan ko na yaushi, kuntu lahiban, sai in zama kamar harshen wuta. To a nan in ka duba wannan tashbihin zaka ga ana shine mushabbahun, kafin adatut tashbih, alma'i mushabbahun bihi, irditi sifa wajen haske shine wajen shibi. Kaga wannan tashbihin zaka ce tashbihil mursal kamar yadda muka faɗi, kuma zaka ce mashi har ila yau tashbihil mufassal, tunda ya haɗa mushabbahun bihi wa adatut tashbih wa wajen shibi wa ada. Haka ne ya haɗa wajen shibi in ka ce mufassal. Ka gani? Haka nan sirna fil layli bahimun ka annahu al-bahru zulaman wa irhaban. Mun yi tafiya cikin wani dare mai bala'in duhu, ka annahu kai ka ce wannan duhun nasa baharu rafi ne, zulaman wa irhaban, wajen toro nan da rafi ke da ba da tsoron da rafi ke. To kaga sirna fil laili, mun yi dariya da ka annahu kafin da hu damirin mushabbahun, al-bahru mushabbahun bihi, zulaman wajen inda suka yi tarayya wajen duhu, wa irhaban kaga mushabbahun wajen shibi. To shi ma wannan zaka ce tashbihul mursal, tashbihul mufassal, tun daga ada ga wajen shibi. Ana ganewa? To sai ya ce wa ka annal lazzata sauti wa dabiba sinatun tamasha fi mafasilin nu'asi. Kai ka ce daɗin sautinsa da jin da yayin da yake tsara waƙan, wai ka ce gyangyaɗe ne wanda ke shiga ƙasusuwan mai yin gyangyaɗe, mai yin sa, mai yin gyangyaɗe yana ɗan haka da kai nan, wannan ɗan rankuɓa da kan shine siffata shi kamar mai jin daɗin waƙa. To wannan mahallin shayi ga kafin ka anna lazzata mushabbahu sauti wa dabi'a, ga wajen inda suka yi tarayya wajen jin daɗi, ga sinatun shine mene mushabbahun bihi. Duk daɗin gyangyaɗi, ai duk daɗin waƙan bai kai yanda mai jin daɗin gyangyaɗi yake yi ba. Kaga daɗin waƙa shine mene mushabbahun, yanda mai yin gyangyaɗi ke rangwaba yana jin daɗin shi shine mushabbahun bihi. Ana ganewa? To sai baiti na gaba ma'ar yake cewa, Ibn Mu'tazz ke cewa kai wa ka anna shamsa muniratan dinarun dinarun jalathu hada'i'ud darrabi. Kai ka ce rana mai haske, kai ka ce me yake da suna zinare ne da aka dandaka shi haske yana walƙiya. To kafin ada shamsu mushabbahun, dinarun mushabbahun bihi. Bai magana inda suka yi tarayya ba, tunda bai magana inda suka yi tarayya ba shi a ce tashbihil mu'akkad ma kusbar minhu ada. Ina fata ana gane. Sai mala ajawad fi sur'atin barqun khatifun, ya ce kaga doki wajen saurinsa, ajawad shine doki, fi sur'atin wajen saurinsa, barqun walƙiya ne, khatifun mai wulƙatawa. Kaga ajawad shine mushabbahun dokin, inda suka yi tarayya sir'a shine wajen sauran sun tarayya da wane barqun walƙiya. Kaga walƙiya shine mene mushabbahun bihi, ajawadu mushabbahun. Duk saurin doki bai kai wucewan walƙiya ba. Wannan abin da ake yayin da ruwa hadari ya ɗaura ɗin nan wal ɗin nan da za gani, to shine haɗifu mai wucewa. To kaga wannan ba ce ka anna ba kafin. To tun da ba kafin shine sai ya ce mishi mene tashbihin mene tashbihil mene mu'akkad ma kusbar min ada, an shafa ada din. Ana ganewa? Sai ya ce anta najmun fi rif'atin wa diya'in tajtalika al-uyunu sharqan wa garban. Kai ɗin nan fa taurare kake wajen ɗaukakanka da haskenka, wanda idanuwa ke kallon ka gabas da yamma suna kallon ka. To anta mushabbahun, kaga najmun mushabbahun bi fi rif'atin wa diya'in wajen ɗaukaka be wa shine mene mushabbahun bihi, ai shine wajen shi bi. Kaga bai ce ka anta kan najamu ba. To tunda bai amfani kafin ba sai mu ce tashbihi mene tashbihil mu'akkad ma kusbar min ada, shine tashbihin da aka share ada. Ana ganewa? Wa qala Mutanabbi wa qad tazama sayfud dawla safara.
Mutanabbi ke faɗin yayin da Saifud Daula ya yi himma zai yi tafiya, sai Mutanabbi ya yi masa waƙa ga abin da yake ce masa: aina azama ata ayyuhal zal humami, anta najmu anta nabatun riba wa anta nabatun riba wa anta al-gamamu. Ai nahanu nabatun riba, kai nahanu nabatun riba wa anta al-gamamu. Ai bi ma'ana aina azama ata ayyuhal zal humamu, nahanu nabatun riba wa anta al-gamamu. Allahu akbar. Kai wannan waƙa ta yi, duk wanda aka yi ma wannan waƙa ai ya ci ya ba da duk abin da yake da shi. Mutanabbi ke gaya ma abun begensa ya ce ina ne wai za ka tafi? Aina azamata, ina kai ninyan azaman tafiya ne? Ayyuhal zal humam, ya kai wannan girgije, girgije da ke ba da ruwa, sai siffata da girgije, sai ce na hannu mu ɗin nan na batun riba, mu fa yan irin tsirai ne wanda ya fito bai fi yau da ji ko jiya ya fito. Kaga duk tsiran da ya fito jiya yana buƙatar ruwa da'iman, yana buƙata ɗan yayyafa mashi ruwa, in ba ruwa ai bushewa zai cikin lokaci. To shi ya siffata sai ce mu ɗin nan kaman tsirai ne wanda muka fito, shuka ne wanda ya fito kaman jiya. Wa anta gamamu, kai kuma fa yayyafi ne mai ba mu ruwa, kaga idan ya tafi bushewa za su yi. To kaga ya siffata shi, ya rubuta shi ne mai kai ne mai ba mu, idan fa ka tafi to za mu dawo mu kame ne. Ya siffata shi da kai wannan bege yayi. Shine sai ya ce to a nan mushabbahun shine na hannu, na hannu na batun riba, na hannu shine mushabbahun, na batu tsirai wanda na batun riba wanda ya fito shine mushabbahun biyu. Kaga sai siffata su, duk taushin su ai ba su kai taushin tsirai da ya fito yau ba, sai siffata su da tsirai da ya fito yau. Kaga na hannu shine mushabbahun, na batun riba mushabbahun biyu. Anan kaga mushabbahun da mushabbahun, sai ƙara anta, ya ce kai ɗin nan gamamu, kai ɗin nan girgije ne, duk yawan kyautan shi ai bai kai girgije kyauta ba. To anta shi zan mushabbahun, gamamu sai zan mushabbahun bai. Kaga nan duk bai kawo ada ba, bai kawo wajen shibi ba. To wannan tashbihin sai mu ce mishi tashbihil balig, shine ma kusfal minhu ada wa wajen shibi, sai aka ba mushabbahun da mushabbahun bi kawai. Ana ganewa? Sai ba tashbihi na gaba sai ce annashru miskun wal wujuhu dananiru wa darafil kaffi anamun. Yace kai ɗin nan kanshin kai ta menene, turare ne kanshi, kai turare ne mai kanshi, fuskanka kuwa ran me yake zinare ne, gefen tafin kafa kaman zanen barewa ne. To kaga ya kawo kai ɗin nan turare ne, kaga bai kawo mushabbahun ba, bai kawo wajen shi ba, bai kawo ada ba. To shine sai ya zama tashbihil balik ma kusbar minu ada. Wannan shine na ganin sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Don matsayin Annabi Muhammadu a wajen Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.